فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
جزاكم الله خير.
أكرمك الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, a wannan rana na Asabar, 4 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1446, wanda ya dace da 7 ga watan Septembar Ailul 2024, Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu damar haɗuwa a garin Dutse, headquarter jihar Jigawa, domin gudanar da babban aiki na addini, babban aiki na jan hankulan yaranmu, wato kan haddar Alƙur'ani mai girma, da kuma iyaye su masu zabura domin su ga cewa yara sun haddace wannan littafi mai girma, domin al'amura su kyau, domin musibu su karanta cikin al'umma. Saboda haka mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan dama. Shi kuma shugaban ƙungiyarmu, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya masa sakayyar alheri saboda wannan tsari da ya fito da shi. Gashi nan cikin shekara 2 an samar da mahaddata da yawa, kuma yanzu aka fara, za a ci gaba sai illa masha Allah. Kuma Allah ya yawaita mana ire-irensu da yawa cikin wannan ƙasa, masu kyakkyawan tunani kuma masu fito da tsare-tsare waɗanda za su taimaka wa wannan addini namu. Shi Dr. Abdulkadir Kazaure, wanda yake jagorantar wannan tsari, Allah ya masa sakayar alheri. Filan yana nuna kyakkyawan jagoranci, yana ƙoƙari, yana aiki ba dare ba rana domin ci gaban wannan tsari. Allah ya masa sakayar alheri. Ɗalibanmu da suke wannan hadda, muna fata za su karɓi nasihun da shugabanni da malamai suke ba su. Bayan haddan ba wai aiki ya tsaya ba, hadda tana buƙata a kiwace ta, a riƙa lura da ita kullum. Saboda haka a riƙe wannan abin nan nasiha, a riƙe wannan shawarwari. Bayan wannan akwai magana kamar ta minti 1 haka. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi magana cikin hadisi abin nan mai daraja, hadisi mai girma, hadisin da Imam Abu Dawud ya ruwaito da Imam Nasa'i da Imam Ahmad da ma wasu malamai na hadisi, Allah musa kayar alheri, daga babban sahabi Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, inda Anas yake cewa kana li ahli jahiliyyati yawmani yal'abuna fihima. Wato mutanen jahiliya, ma'ana kafin zuwan musulunci, sun kasance suna da wasu kwanaki biyu da suke idi, suke nishaɗi, suke abubuwa wanda suke na neman kusanta ga gumakansu. Wato tsari ne na addini da kuma har yanzu na nishaɗi, abinda ake kiransa idi kenan na shekara-shekara. Mutanen jahiliya suna da idi har biyu. Anas bin Malik ya ce, falamma qadima an-nabiyyu sallallahu ta'ala alaihi wasallam al-Madina, lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina bayan an yi shekara 13 da fara masa wahayi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ya ga wa musulmin duniya gaba ɗaya, Ya ce, "Kana lakum yawmani tal'abuna fihima wa qad baddalakumullahu ta'ala bihima khairan minhuma yawmal fitri wa yawmal adha." Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce wa al'ummar duniya, musulmi a sahun farko, cewa da kuna da kwana biyu a matsayin idi gare ku na idin shekara-shekara. To ku saurara ku ji, Allah Maɗaukakin Sarki ya musanya muku waɗannan kwanaki biyu, idi biyu na shekara-shekara, ya musanya muku su da wasu kwanaki biyu na idin shekara-shekara waɗanda suka fi su alheri. Da Annabi ya ce waɗanda suka fi su alheri, tabbas waɗanda suka fi su alheri ga rayuwar duniya da kuma waɗanda suka fi su alheri ga rayuwar lahira. Waɗannan kwanaki kuwa su ne yawmal fitri wa yawmal adha, wato ranar idin ƙaramar sallah da kuma ranar idin layya. Wannan abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana kenan game da idi a cikin wannan hadisi da muka karanta. Kuma shi kaɗai ne muka sani hadisi ingantacce da ya kawo maganar idi. Saboda haka mu mun gamsu da wannan hadisi, kuma kowane musulmi ya kamata ya girmama Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya girmama addinin da ya zo da shi, ya girmama wannan koyarwa, domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba zai ce mu yi wani abu ba face shi ne alheri gare mu, duniyar mu da lahirar mu. Saboda haka ina jan hankalin al'ummar musulmi a wannan mimbari na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a wannan mimbari da aka saba kiran mutane zuwa ga yin riko da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cikin aƙida da ibada da mu'amala, domin a gudu tare da tsira tare, a girmama Annabi, a girmama shari'a, a girmama musulunci, a tsaya inda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce a tsaya. Wannan shine alheri. Kun san Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam kafin ya zo akwai annabawa da mursalai da yawa da suka gabace shi, shine ma annabi na ƙarshe. Akwai kakanninsa da yawa waɗanda suke amsa sunan kakanninsa, annabawa ko manzanni. Akwai kakansa Annabi Ismail, akwai kakansa Annabi Ibrahim, akwai kakansa Annabi Nuhu, akwai kakansa abin nan Annabi Adam alaihi salam. Akwai baffaninsa da yawa, akwai baffansa Annabi Musa, akwai baffansa Annabi Isa. Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana son su, yana girmama su, yana ƙaunar su, amma bai taɓa ware wato wani lokaci na buki ba domin birthday ɗinsu, domin tuna ranar haihuwarsu. Annabi bai yi wa Annabi Ismail kakansa idin maulidi ba, bai yi wa kakansa Annabi Ibrahim idin maulidi ba, bai yi wa kakansa Annabi Nuhu idin maulidi ba, haka Annabi Ibrahim bai yi wa baffansa Annabi Musa idin maulidi ba, bai yi wa baffansa Annabi Isa idin maulidi ba. Duk da yake yana son su, yana ƙaunar su, yana matuƙar girmama su. Saboda haka mu koyi da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kasancewar mu muna son Annabi kamar za mu haɗiye shi, muna girmama shi, wannan ba zai sa mu ƙetare maganarsa ba, ba zai sa mu yi banza da maganarsa ba, mu nuna cewa bai gaya mana, bai kawo mana addinin nan a cike ba, sai bayan ya tafi ne tunaninmu zai ba mu wani abu da yake shi ne fi dacewa. Muna fata Allah ya taimake mu.
Amin.
Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah.
Adalla.
Sannu baba.
Sannun ku. To.
Sannu baba.